Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'aninsa ya ce, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk wani tsanani sauƙi yana nan tafe. Wato wannan martaban da kaji na kira kakanku da shi.
Gyara kintsi da kyau, adalin basarake, takawanka lafiya, uban mara uba, masu uban ma kai ne ubansu. Mai ciyar da mayunwaci, ƙosasshen ma ka ciyar da shi. Ba wani sarki sai Allah, sai gashi riƙon garinmu Allah ya baka. Gyara kintsi, gyara kintsi, gyara kintsi, gyara kintsi, gyara kintsi. Adalin basarake. Gyara kintsi da kyau, adalin basarake. Gyara kintsi da kyau, adalin basarake. Gyara kintsi da kyau, adalin basarake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah taimake ka sarki. Allah taimake ka sarki. Allah kuma ya kara ma tsawon kwana, sarki mai gari. Allah kara ma tsawon kwana, mai gari.
Sarkin fada, tun ina cikin gida, ina jin halamun mutane a fada, kuma na fito na tarar.
Tabbas mai martaba, haka ne.
Allah ya taimake ka. Allah ya kara ma yawan rai, mai martaba.
Sarki ya amsa, sarki yana gaishe ka, limamin gari.
Ranka daɗe, wani al'amari ne babba yake tafe da ni.
Allah shi gafarta malam, Allah ya sa lafiya.
Mai martaba, magana ta gaskiya ba lafiya ba. Dan wannan al'amari ne babba mai munin gaske kuwa. Ranka daɗe, daren jiya Malam Tanko da matarsa sun same ni, suna ta kuka. Da na tambaye su me ya faru suke ta wannan kukan? Ranka daɗe, amsan da ya bani ba zan iya gaya maka ba, sai dai a bashi izini ka ji daga bakinsa.
Malam Liman, wannan wata irin matsala ce wadda kai ba za ka iya gaya mun ba. To, amma Malam Tanko, me ke faruwa ne?
Allah ya taimake ka, mai martaba.
Malam Tanko, daina kuka, gaya mun abin da ke faruwa.
Ranka daɗe, adalci nake nema a yi mini.
Malam Tanko, na maka alkawari zan maka adalci.
Ranka daɗe, ɗan wajen Galadima ne ya yi wa ɗiyata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ƙarya kake, ɗan talakawa. Ɗan gidan Galadima bare aikata wannan ƙazamin aikin ba.
Dakata dogari. Malam Tanko, muddin wannan al'amarin in ya tabbata ba gaskiya ba ne, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Sarkin fada, ka je ka ce wa Galadima, ina son ganinsa ya taho tare da ɗansa.
Faɗa naka, cikawa namu, ya sarki mai adalci.
Salamu alaikum. An gaishe ka, mai martaba. Na amsa kira.
Galadima, ka ji abin da ɗanka ya aikata?
Wannan zargi ne ake mishi, ba tabbatar ba, ranka daɗe. In an tabbatar shi ya aikata laifin, zan ba da goyon baya 100% a mai hukunci. Daidai da yadda addini ta tanadar, ranka daɗe.
Malam Tanko, meye hujjanka da ka ce shi ya yi wa ‘yarka fyaɗe?
Ranka daɗe, ina da hujja saboda ina da shaidu har guda uku.
Malam Tanko, ai ya zo gidan sauki tunda kana da shaidu. Ina bukatar ganin su.
Ranka ya daɗe, ai tare da su na zo, Sani ne kawai bai ƙaraso ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An gaishe ka, mai martaba.
Sarki ya ansa.
Yauwa, ranka ya daɗe, gashi nan ma ya ƙaraso.
Malam Tanko, su waye shaidunka a nan?
Ranka ya daɗe, Sani ne da Yakubu da Bello.
Ya Sani, Yakubu, Bello, shin kun tabbatar cewa shi ya wa yarinyar nan fyaɗe?
Eh, ranka ya daɗe, tabbas haka ne. Jiya ina hanya ta ta tafiya gona, na ga Yarima yana ƙoƙarin yi wa 'yar gidan Malam Tanko fyaɗe. Ganin haka sai na dawo gari, na kira Yakubu da Bello domin su tabbatar.
Yakubu, Bello, shin kun tabbatar da maganarsa haka ne?
Ranka ya daɗe, tabbas mun tabbatar haka ne.
Kai ka tabbatar hakan ne?
Yanzu Yarima, irin tarbiyyar da na baka kenan? Wannan wani abin kunya ne ka jawo mini. Eh, ka ciwon zuciya ya kashe ni kenan. Eh, Yarima.
Abba, Abba, menene dan na aikata wannan abun? Ita 'yar talaka ce. Menene dan na aikata mata wannan?
To ai talaka shine gatanka. To in ba talaka wa za ka mulka? Wannan ba tarbiyyar gidan sarauta ba ne. Don haka za ka fuskanci hukunci daidai da abin da ka aikata. Malam Liman, menene hukuncin wanda ya aikata wannan laifi addinance?
Ranka ya daɗe, ka yi kyakkyawan duba, haka ake son kowane basarake ya kasance. Ba a nuna bambanci tsakanin al'umma. Dan Allah madaukakin sarki ya ce a Kur'aninsa mai girma, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah yana cewa, kar ku kusanci zina, domin zina alfasha ne mai girma. Don Allah madaukakin sarki ya ce, duk wanda ya yi zina, azzaniyatu wazzani fajlidu kullu jaldatan mi'atan wahida.
Allahu Akbar.
Mazinaci da mazinaciya, kowanne daga cikinsu za a masu bulala 100 100. Wadda ba su taɓa aure ba.
Sarkin fada, ka sa a yi shela a gari, gobe za mai hukunci.
Ranka daɗe, gani na yi ɗanka ne.
Dan yana ɗana shine ba zan mai hukunci ba? Shin idan wani ya aikata irin wannan laifin, kenan shi ma kar a hukunta shi?
A'a, ranka daɗe.
Kenan ya zama dole a hukunta shi, saboda ya zama aya ga duk wani mai tunani aikata irin wannan laifi.
Gaskiya ne, mai martaba, hukuncin da ka yanka masa ya yi daidai. Don yana ɗanmu, wannan ba shi ne zai sa ya yi laifi a ƙi hukunta shi ba.
Gaskiya da da a samu shugabanni irinku, masu adalci irin naka. Amma Allah kai mu gobe da safe. Kaga ga irin magana da nake gaya maka kenan, ka ɗauki mataki tun da wuri. Gashi yanzu har ma yaron ka hukunci. Ka duba, mai martaba, da rashin mutunci. Ka duba yaron nan an mashi bulala 94. Amma ya ce a kara bulala shida nan ya cika 100. Ga irin abin da nake faɗa ma kenan. Ka ce da ka ɗauki mataki, baka ɗauka ba. Gashi har ɗanka ya mutu.
Sarkin fada, ba irin ƙoƙarin da ban yi ba ganin an dakatar da wannan hukuncin ɗin, amma abin ya fi ƙarfi na. Bari ka ji inda muka yi da Malam Tanko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe.
Malam Tanko, miƙe, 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 Malam Tanko. Bismillah, bismillah. Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Ya jama'a, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kalau.
Madalla.
Malam Tanko, ka san abin da ke tafe da ni?
A'a, ban sani ba, ranka daɗe.
Malam Tanko, wannan al'amarin ya riga da ya faru. Zan baka naira miliyan 5 Domin ka je gurin mai martaba ka karyata wannan al'amarin.
Wai ya billahi, wallahi, wallahi, ko da za ka mallaka min abin da ke cikin duniyan nan, ba zai kai min mutuncin 'yata ba.
Haba Malam Tanko, ka ceci ran ɗana mana.
Wato ɗanka ne kawai ɗa.
Kana talaka in zo neman alfarma gurin ka in gagara samu. To sai na bi hanya dubu don ganin na kuɓutar da ɗana daga cikin wannan hali. Ka ji yadda muka yi da shi, amma ni yanzu babban damuwa na shine tun da ka ga mai martaba ya fara ɗaukan irin wannan hukuncin, to tabbas lokacin da asirin mu ya tonu, mu ma ba zai bar mu ba. Ka manta lokacin da ka yi wa 'yar gidan Malam Tanimu da Malam Sani fyaɗe?
Na yi kuma? Muka yi dai.
To ai ni kaɗan na yi.
Ai kai ka kawo shawaran.
Ni na kawo shawaran?
Eh.
A'a, ni kaɗan na taɓa.
Kai ne ka kawo shawaran, kai kuma ka rufe mata baki.
Sarkin fada, yanzu mu bar wannan zancen kuwa a rufe ta, ajiye ta gefe ɗaya.
Da ka ɗauki mataki tun farko, da ba mu kai ga wannan zancen ba. Yanzu ranka daɗe, menene mafita? Idan fa mai martaba ya gane muna aikata irin wannan laifin, to fa ba zai ƙyale mu ba.
To ai mafitan guda ɗaya ce kawai.
Mecece mafitan?
Sai dai in da mu ga bayan shi.
Kana nufin mu kashe shi kenan? Gaskiya kashe mai martaba ba da hannuna ba. Kar ka manta, takobin sihiri yana ba shi kariya. Ta ina za mu fara fuskantansa?
Yanzu meye mafita?
Sai dai mu dinga masa manakisa iri-iri don talakawa su sane shi.
Daga nan suka ci gaba da kulla masa munakisa iri-iri har ya kai da...
Malam Liman, ni yanzu tawa ta zo ƙarshe. Ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Ranka daɗe, bai kamata kana faɗan irin wannan maganan ba. Babu wanda ya san ranar mutuwarsa sai Allah. Shin wata alfarma ce kake nema in maka?
Haka ne, amma ni ina ji a jikina kamar tawa ta zo ƙarshe. Malam Liman, zan bar maka amanan ɗana. Ka san bai wuci shekara 5 a duniya ba. Gashi mahaifiyarsa tana haifarsa ta mutu. Don haka zan baka amanarsa ka tafi da shi wani wuri. Duk wuya duk rintsi, kar ka sake ka bashi labarin shi ɗan gidan sarauta ne. Saboda irin munakisan da su Galadima suke shirya mun, hakan ya sa jama'an gari suka tsane ni. Gashi har hawan jini ya kama ni. Don haka ka ɗauke shi ka tafi da shi. Ni kan na san tawa ta zo ƙarshe. Don na sani a cikin jikokina dole takobin sihiri zai nemi wani.
Ba damuwa ranka daɗe. Na maka alkawari, tabbas ba dan taɓa bashi labarin cewa shi jinin sarauta ba ne. To mai martaba, zan shiga ciki na ɗauke sa mu wuce. Ita wannan takobin sihiri, duk wanda ya mallake ta, shi yake da ikon sarautar wannan gari. Don haka tun da kuka ga ɗanku ya yi mafarki ɗan uwansa da wannan takobi, to tabbas lokacin da mai martaba ya faɗa ta zo. Kamata a nemi ɗan uwansa domin a sanar da shi. In ba haka ba, in takobin ya shiga hannun wayansu, to akwai babban matsala a cikin garin nan.
A sai dama mu jinin sarauta ne? Ba damuwa, Allah shi gafarta malam. Zan yi iya ƙoƙarina domin na ga na nemo sa. Malam, mu za mu wuce.
To Allah ya kiyaye.
Alhaji, ashe daman ku jinin sarauta ne? Ai bai kamata a nema ɗan uwanka ba. Ƙoƙari kawai za mu yi ɗanmu ya zamo sarki.
Haba Farida, wani irin magana ce wannan? Ke dai ba za ki taɓa canzawa ba. Ai kowa da nasa kaddara a wannan rayuwa. Ya za ki riƙa faɗar wannan magana?
Ai wallahi zan bi hanya dubu don ganin ɗana ya mallaki wannan kujerar.
Eh, ya kawo aiki nan.
Kai, Jan Ganye, ƙyale ta, mutumiyar boss ne.
An gama, Jaga Jaga. Bari in bar ta.
Wannan abokiyar harƙalla ce, ƙyale ta. Ƙaraso, Hajiya.
Ina boss yake?
Shegiya tsohuwar kwano. Sai yau kika tuna da ni?
Ba wannan ba ne ta kawo ni, ka zo mu yi magana. Tun da ka fara wannan harkan, nawa ka mallaka?
Tun da na ji kika fara wannan magana, na san akwai jan aiki. Wani mai kararren kwana ne ya shigo gonarki? Wane ne mai son yin tafiyan da babu shiri?
Boss, zan baka naira miliyan 30. Domin ba na buƙata a samu kuskure a wannan aikin. Wannan nake so a aika shi kiyama. Kuma a yau nake buƙata aikatar da aiki.
Nan da awa 3 za ki ji kyakkyawan labari.
Ga rabin kuɗin nan. Ina jiran kyakkyawan labari.
An samu, yau akwai casu.
Me ke faruwa, boss?
Tun da ka ga boss ya zo a haka, to akwai kyakkyawan labari.
Wannan jakan da kake gani, kuɗi ne a ciki.
Boss, yanzu kuɗi ne a wannan jakan?
Tabbas kuɗi ne a ciki. Operation Bakin Kaya, ku za ku yi wannan aikin.
Boss, tun da kuɗi ya samu, kai kam ba matsala.
Haƙiƙa lissafi na canzawa yayin da duniya ta tsinkayi sabon al'amari. Ƙaƙara ƙaƙaƙa, ga akuya ga kura. Annur. Kamfanin Anasco Record ta ɗau ɗamarar kawo muku wani shiri wanda ya sha bamban da wanda kuka saba gani a koda yaushe. Wannan shiri a karo na farko kamfanin za ta wallafa shiri mai dogon zango mai taken Annur, Annur, Annur.
Fa ina ka ban kana wannan wanda abun gannan na sai ne gaba ɗaya ba ka ji ba.
Tsantsar damuwar nake so na gani a fuskarki a yanzu. Ga samarin nan a gabanki. Action ɗin nake so in gani a tare da ku yanzun nan. Camera rolling, action.
Annur.
Ki yarda, ki amince a kujerar sarautar da ke kaɗai kika cancanta da yin sarauta a cikin shi. Dija, dan Allah, dan Annabi, kawai ki samu tanadi.
Ku yi haƙuri ku dawo zuwa gobe, ka ga ma yanzu lokacin shiga aiki na yi.
Soyayya na daban, faɗan ku daban da mahaifina, don haka ni ba zan taɓa rabuwa da 'yar baba ba.
Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro, ya na ga ka canza?
Na gode fa mai gari, yakka ta cikinka.
Ka san ina son ka fa, Ado.
Ke, kai, ina. Noma ya fi mun ke, ga ciyawu kina ga sun taru a gona, wanne zan ji da shi?
To kai haƙuri mana.
Wai daman Salim baka iya turanci ba?
Kaman ya ban iya turanci ba, baka ji na turance su ba wurin nan?
Wai tsaya ma in tambaye ka.
Ina jin.
Me ne babban burin ka?
A rayuwa?
Annur, dama ina neman ka.
Annur, Annur, Annur. Shirin fim ɗin Annur ya ƙunshi labarin soyayya, barkwanci, yaudara, jiji da kai da ɗagawa, zamiya, gami da badakalar da ke afkuwa a duniyar shirya fina-finai na wasu bara gurbi masu amfani da damar ɗaukaka.
Ga shi an haɗa location ɗin nan babu waƙa hannuna, kuma irin gayyatar da na yi location ɗin nan bai kamata a ce ka mun wannan abu ba.
Duk abin da za ku yi, ku ɗauki sana'ar nan da daraja, har da ke, ku mutunta ta.
Dan duk ƙanƙancin sana'anka idan ka ɗauke ta babba ce, za ta yi maka riga, za ta yi maka wando.
Wai shin a wannan industry ɗin wa ke trending?
A haba, kai ne mana, kai ne fa tauraro.
Okay.
Karan farko shiri na musamman mai dogon zango daga jihar Niger ƙarƙashin jagorancin Miniwood Film Industry, wanda ya haɗa sabbin fuskoki ya kuma ba su damar baje basirarsu. Shiryawa Anasco Record, labari Nasir A. Umar, tsara labari Adam B. Yarima. Shirin ya sami tsaftataccen aikin fasihin darakta haziki kuma sadauki, wato Yusuf Jambiro. Annur, Annur, Annur.
Garaɓasa ne wanda in ka zuba za a linka maka duk ƙarshen wata. Misali.
Anya kana ganin ba yaudara suka yi ba?
Hai, ba wata yaudara, ba yaudara ba ne. Kar ka manta wa'innan mutanen an ce daga gwamnati suka zo, ka ko ai ba yaudara a ciki.
Gida zan koma gaskiya, dan idan asirin mu ya tonu, wallahi kashe mu za su yi, dukkan mu ba wanda za su gani.
Habawa, da ba haka ba.
Za mu fara haska muku shirin 1 ga watan Nuwamban wannan shekara, wanda hakan za mu dinga kawo muku a kowace Litinin na mako da misalin ƙarfe 8 na dare a shafinmu na YouTube channel mai suna Anasco Record. Kada ku manta, ku yi liking gami da yin subscribing da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura. Annur, Annur, Annur yana nan tafe.
Ina da wani boka.
Ke, dakata! Ba mana sallama nan.
To in na yi sallaman ta fasara kai ka ci.
Dole hanya akwai hatsari.
Koma da baya, ki shigo da sinuwa.
Boka Gungulu, akwai wata babbar matsala da ke tafe da mu.
Wannan ne kai shekaru 200.
Matsala? Ba ku ne kuke gaya mana matsala ba.
Ai ya kamata daga zuwan mu sai ya san abin da ya kawo mu. Yana so ya ga bayan ɗana ko?
Daddy, ina son shiga kasuwa yau domin akwai abubuwan da nake so in siya.
To na ji, tashi ki bani wuri. Wannan fim ɗin namu mai suna Takobin Sihiri zai fito muku ne a ranar 23 ga watan 10 alif 2021. Za mu dinga kawo muku shi duk ranar Asabar a YouTube channel namu mai suna Bantaje TV. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun ingantattun fina-finanmu da zarar mun ɗora. Bantaje TV.